بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين، وترك أمته على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعده إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وأنعم على نبيك الكريم ورسولك الأمين المبعوث بالأدلة الباهرة والهجج القاهرة، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma ina mana maraba da haɗuwa a wannan fili ta wannan kafa mai albarka, kafar Sunna TV, wadda ke yada alkhairi, sake kuma karantar da al'umma sahihin addini domin mutane su faɗaku, su fahimta, su kuma ƙara kyautata alaƙa tsakaninsu da Ubangijinsu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka ma waɗanda suka assasa wannan gida mai albarka da alkhairinsa, sannan waɗanda ke gudanar da tsare-tsaren nan suke ɗaukan ɗawainiya, ba su can ba su nan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albarka a rayuwarsu, Allah ya sa su ɗore da wannan aikin alkhairi, Allah ya sa hakan ya zamanto dalili na samun tsira, dalili na shigarsu aljanna, aljannal firdausi. Allah ya haɗa mu baki ɗaya da mu da su da annabin Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a gidan aljanna bayan hisabi, yawma la yanfa'u mal wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Bayan haka, yan uwa masu kallo da sauraron mu, a darasin yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ɗora ne akan inda muka kwana, wato bayan mun gama bayani game da irin kariya da matakai na tsaro da Musulunci ya ɗauka ga dukiya, saboda muhimmancin dukiya da irin rawar da take takawa, da kuma kasancewar idan ba ta abubuwa da yawa ba za su samu ba a wannan rayuwa, kuma kasancewar ta ɗaya daga cikin manya-manyan larurori guda biyar da Musulunci ya ba kariya, wato addini, rayuwa, hankali, mutunci da nasaba, sai kuma ita dukiyar. To yau insha Allahu ta'ala za mu cira ne zuwa ga yadda Musulunci ya zaburar da mabiyan shi wajen neman na kansu, don mu gane cewa abin da za mu riƙa tattaunawa ɗaya bayan ɗaya wanda ya shafi tsarin tattalin arziki na Musulunci ba kawai ana magana a mataki na gwamnati ba ne. A'a, wannan tsarin ya dace da ɗaiɗaikun mutane, ya dace da mutane a gidajensu, ya dace da unguwa guda, ya dace da ƙauye guda, ya dace da gari, ya dace da al'umma baki ɗaya, waɗanda suke sun ba da gaskiya da Musulunci har ma da wanda ba su musulunta ba, ba musulmi ba. In dai suka jarraba wannan tsari, in Allah so ya yarda, yan uwa masu kallo sauraron mu, za ku faɗi kuma za ku zama shaida akan haka, za a samu ci gaba irin ci gaban da waɗanda suke ba ma musulmi ba a yau a duniya sun shaida, domin sun ga irin fa'idar da ke cikin ɗabbaka tsare-tsare na Musulunci dangane da tattalin arziki da kuma gudanarwar dukiya. To kamar da na ambata, Musulunci tabbas ya zaburar da mabiyansa, ya zaburar da waɗanda duk suka miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, suka karɓi Musulunci a matsayin addini, suka yadda da Allah a matsayin Ubangiji da ya cancanci abota masa ba tare da haɗa shi da kowa ba, suka yadda da ranar lahira, suka yadda da cewa Musuluncin nan hanya ce ta rayuwa ɗoriya akan addini. Musulunci ya tsara musu duk komai da komai, ya kuma zaburar da su akan su tashi su nemi na kansu, su tashi su yi ƙoƙarin ganin su ma sun dogara da kansu, Kar su zamanto matsala akan wasu, kar su zamanto 'yanci ma zaune, kar su zamanto waɗanda sai dai a basu. A'a, su zamanto 'yan Allah ya bamu mu baku, ba 'yan Allah ya baku ku bamu ba. Musulunci ya tunatar da al'umma mabiyansa gaba ɗaya game da yalwar ƙasa da muhimmancin yin fafutuka a cikinta wajen neman na kai. Tunda dai ƙasar nan ba ƙuntatacciya ba ce, tunda dai ƙasar nan mayalwaciya ce, tana da faɗi ƙwarai da gaske, to kowa ya tashi ya bubbuga ya nemi na kansa. Wannan shine abin da musulunci ya karantar. A cikin Suratul Mulk, sura ta 67, aya ta 15, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah ta'ala ya ce: Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalula. Allah dai shine wanda ya sanya maku ko ya hore maku ƙasa, ya zamanto gaba ɗaya ƙasa an hore maku ita, za ku iya tafiya daga wancan bango zuwa wannan bango, daga wannan gari zuwa wancan gari, daga wannan kasuwa zuwa waccan kasuwa, duk za ku iya tafiya ku je don ku nemi abin da za ku rayu da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce famshu fi manakibiha, to ku tafiya a sasanninta, a gefanta, a ɓangarorinta, gabas da yamma, kudu da arewanta, ku yawo cikinta domin ku nemi abin da Allah zai hore muku na arziki a cikinta. Wa kulu min rizqihi, kuma ku ci daga arzikin shi, wa ilaihin nushur, kuma wurinsa ne ko gare shi ne za a tashe ku gaba ɗaya ku koma wurinsa a ranar kiyama. A cikin wannan aya, yan uwa, za mu fahimci cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna yalwar da ƙasa take da shi. Ƙasar nan tana da faɗi, in baka samu a can ba sai ka samu a nan. Idan garin Bauchi abu ya yi maka tsauri, ka je duk kasuwa ka bubbuga baka samu ba, duk sana'ar da ka fara sai ga babu ci, tashi ka koma Kano. In bai yi ba, ka faɗa Jigawa. Idan bai yi ba, koma Zaria. In bai yi ba, wuce Sokoto. Gashi na in mata kama ka tafi Lagos, ko ka je Onitsha, ko ka je Enugu, ko ka je Kalaba, ko Port Harcourt, duk inda Allah ya kaddara kai kana iya ƙetare Najeriya ma ka zuwa makwabtanmu kamar su Nijar, kamar su Chadi, kamar su Kamaru, kamar su Kwatano da sauransu, domin dai ka samu ka rayu. Allah ta'ala ya nuna cewa ƙasa na da yalwa kuma an hore mana ita baki ɗaya. Da izinin Allah ta'ala ma iya takawa mu je wurare ta hanyar jirgin sama ne, ko jirgin ƙasa, ko mota, ko babur, ko keke, ko tafiyar ƙasa, ko hawa kan dabba, ko kuma ta hanyar jirgin ruwa. Duk ga sunan dai hanyoyi ne da za a iya bi a yi tafiya domin a kamma abin da ake so, a cimma buƙata ta neman arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala a bayan ƙasa. Hakanan a cikin Suratul Araf, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana, wato a sura ta 7 kenan, aya ta 10, Allah ta'ala ya ce: walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Hakika mun tabbatar da ku a doron ƙasa, mun tabbatar da ku cikin ƙasa, ya zamanto gashi muna rayuwa mu 'ya'yan Adamu da Hawwa'u, ga mu a cikin rayuwa, muna rayuwa a doron ƙasa. Wasu sun mutu, wasu suna da rai, ba su za su mutu nan gaba, waɗansu ba a haife su ba, za su zo nan gaba. Duk dai haka aka rayu. Waɗanda suka mutu sun rayu sun tafi, waɗanda muke rayuwa ga muna cikinta, wanda za su zo nan gaba su ba za su rayuwa zuwa lokacin da Allah zai naɗa ƙasan baki ɗaya, ya zama an yi tashin kiyama, kowa ya koma gare shi don yin hisabi da kuma sakamako. Amma dai a duniyan nan Allah ya tabbatar da mu, ya zaunar da mu a cikin ƙasa, waje Allah lakum fiha ma'aisha, kuma ya sanya mana rayuwar mu a cikinta ta yadda za a buga mai noma, mai kiwo, mai sana'o'in hannu, mai yin leburanci, kowa ya je ya bubbuga ya samu abin da zai ci. Allah ta'ala ce kalilan ma tashkurun, sai dai kaɗan ne kuke godewa Allah akan wannan ni'ima da ya muku na sanya muku ƙasa baki ɗayanta, abin da za ku bubbuga a cikinta don ku samu abin da za ku rayu da shi. Yana daga hanyoyin da musulunci ya bi wajen zaburar da mabiyan shi ga yin aiki tukuru da jajircewa wajen neman na kai, da rashin zaman banza ko zaman tumasanci ko zaman ɗumama benci ko neman cin bagas, da ya zamanto musulunci a cikin Alkur'ani ya nuna mana irin yabo da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ga waɗanda ke haɗa tsakanin ibada da neman arziki. Neman arziki bai hana su bautar Allah, bautar Allah ba ta hana su neman arziki domin su samu abin da za su rayu da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci haka a Suratul Nur, sura ta 24, aya ta 37 da aya ta 38. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un An dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ta'ala ya ce rijalun, wasu mazaje ne da la tulhihim tijaratun, saye da sayarwa ko kuma kasuwanci, wala bai'un, da saye da sayarwa ba sa shagaltar da su an zikirin daga ambatan Allah, wa iqamis salat, da tsaye da sallah, wa ita'i zakat, da ba da zakka. Ya zamanto su mutane ne da lokacin ibada za su yi ibada, lokacin da kuma ba na ibada ba za su je su yi nema. Neman abinci bai hana su bautar Allah akan lokaci, tsaye da sallah akan lokaci. Ba sa wasa da sallah wajen suna kasuwa, ba sa wasa da sallah wajen sun je gona, ba sa wasa da sallah wajen sun fita sun bar ƙasa sun je harkar kasuwanci da manyan kamfanoni, ba sa wasa da sallah don sun je ma'aikata wurin aiki, aikin banki ne, aikin inshora ne, aikin gwamnati ne kamar na local government ko na state ko na federal, aiki ne na karantarwa, aiki ne da ya shafi kamfani mai zaman kanshi, ko menene. Neman nan da suke yi, ƙoƙarin neman alkhairi, neman abinci bai hana su, bai shagaltar da su su manta da zikirin Allah, su manta da ambaton Allah. A duk inda suke, a kowane lokaci suna tunani game da Allah, suna tunani cewa in ba su ci halal ba, in ba su nemi halal ba, akwai matsala. Sannan lokacin sallah na za su tashi tsaye da sallah yadda shari'a ta ce, yadda aka koyar da sallah. Sannan zakka, in suna da dukiya suna badawa, ba sa ruduwa da cewa ai wannan karan sun kashe kaza, sun yi kaza, sun wahala kaza. In dai dukiya ta kai nisabi, nisabin nan na abin da ya shafi kayan gona ne, ko abin da ya shafi dabbobi ne, ko abin da ya shafi kuɗi ne, ko kuma abin da ya shafi kayan haja na saidawa, ko abin da ya shafi dabbobi, kowanne ne daga ciki, su ba sa wasa, ba sa sakaci. Idan lokaci yayi za su ba da wannan zakka. Saboda haka su ba su yarda ibada ta hana su nema ba, ba su yarda nema ya shagaltar da su daga ibada ba. Allah ta'ala sai ya be su akan haka, kuma ya ce ya khafuna yawman, kuma suna tsoron wani yini da a cikinsa ta taƙallabu fihi alqulub wal absar, ya zamanto a wannan yini din zai zamanto alqulubu zukata, wal absar da gannai, wato idanuwa kenan, za su riƙa jujjuyawa saboda abin da ke cikinsa na firgici da tashin hankali da tsoro. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce liyajzihumullahu ahsana ma amilu, liyajzihumullahu ahsana ma amilu. Lalle Allah ta'ala zai saka masu mafi kyawun aikin su, zai saka masu da mafi kyawu na aikin da suka aikata. So sun aikata kaɗan, Allah ya ba su lada mai yawa. Don mene? Don sun kyautata ayyuka, domin sun cancanci yabo. Ba su yadda abin duniya ya hana su bautar Allah ba, ba su yadda bautar Allah ta hana su su tashi su nemi na kansu ba, ba su yadda su zauna ya zamanto sai dai a basu ba. Sun tashi sun nema kuma suna bautar Allah yadda Allah ɗin yake so. Allah ta'ala ce liyajzihumullahu ahsana ma amilu, Allah lalle kam zai saka masu da mafi kyawun ayyukansu, wa yazidahum min fadlihi, kuma ya musu ƙari daga falalansa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, kuma lalle Allah yana azurta wanda ya so ba tare da iyakancewa ba. Sa'annan a suratul Juma'a, sura ta 62, aya ta 10, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara nanata irin wannan yabo da yawa waɗanda abin da ya shafi nema bai hana su, bai shagaltar da su daga bautar Allah, bautar Allah kuma ba ta hana su nema. Allah ta'ala ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kuma idan an ƙara sallar juma'a, fantashiru fil ardi, ba shikenan an gama sallah ba. Dama cewa aka yi idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. To shikenan yanzu an gama sallah, sai aka ce to fantashiru fil ardi, ku shiga cikin ƙasa, ku watsu, ku yaɗu, kowa ya tafi inda zai je, ɗan kasuwa, mai sana'ar hannu, mai aikin gwamnati, mai wancan, mai wannan, kowa ya fita ya je nema. Wabtagu min fadlillahi, ku nema daga falalan Allah, wazkurullaha kathira, kuma tare da kuna neman falalan Allah, kuna neman dukiya da arziki, to kuma ku ambaci Allah, ku gode wa Allah, ku ambace shi ambato mai yawa, la'allakum tuflihuna, don ku samu babban rabo. Wannan na nuna cewa in aka hada tsakanin nema da ibada, neman arziki, neman dukiya da ibada, ana cancantar yabo daga Allah tabaraka wa ta'ala. Masu kallo saurare, za mu dan dakata, insha Allah za mu ci gaba nan da A kankanin lokaci.
ما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن ما يحوي الشحيح من الوفر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن.
To barkamu da dawowa yan uwa masu kallo da sauraron mu. Kamar yadda muka ambata kafin mu tafi shaƙatawa ɗin nan ko hutun shaƙatawa, musulunci ya daidaita tunanin mutane kuma ya zaburar da su, ya zaburar da mabiyan shi wajen tashi a nemi na kai, wajen tashi a raya ƙasa, a yi ƙoƙari wajen gwagwarmayar neman na kai, a tashi a nemi arziki na Allah Tabaraka wa ta'ala, domin kowa an ba shi dama, yana da dama ya tashi ya yi abin da ya fi dacewa da shi, abin da yake da ƙwarewa, abin da yake da ƙarfin yi da ikon yi, abin da yake da ilimin yi da sauransu, domin kowa ya zama ya dogara da kansa gwargwadon iko, ta yadda sai dai a tallafa maka, ba wai ya zamanto sai abin da aka yi maka ba. Domin wanda duk ya rasa 'yanci na tattalin arziki, 'yanci na abin da ya shafi dogaro, abin da ya shafi rayuwa, to tabbas ya zama bawa, ko ya san haka ko bai sani ba, ko da ba a kira shi bawa ba, domin bai da yancin kanshi, bai da ra'ayin kanshi, bai da tunanin kanshi, bai da yadda zai ma kansa hukunci, domin wanda yake bashi ko shakka babu yana da iko a kansa, yana da kuma damar ya sa shi ko ya hana shi. To sai zama bayan abin da muka ambata na farko da na biyu, to sai ya zama daga cikin hanyoyin da musulunci ya bi wajen zaburar da mu mabiya wajen neman na kai, musulunci ya gwama, ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwama umarni game da bauta mashi da kuma neman arziki. A can baya mun magana cewa an nuna yalwar ƙasa da kuma buƙatar kowa ya tashi fafutuka cikinta wajen neman na kai. Sannan na biyu muka ce an gwama, an yabo na musamman ga waɗanda ke haɗa neman arziki da kuma bautar Allah ta'ala, ta yadda bautar Allah ba za ta hana su neman arzikin Allah ba, sannan neman arziki ba zai hana su ko ya shagaltar da su daga bautan Allah ba. To a mataki na uku sai kuma aka gwama umarni game da bautawa Allah da neman arziki, aka haɗa su wuri ɗaya, aka yi umarni da su, ta yadda in dai an yadda za a bautawa Allah, to ya kamata a yadda a nemi arziki kuma, domin umarni wuri ɗaya ya zo. Haka nan idan an yadda a nemi arziki, to ya kamata kuma a yadda a bautawa Allah, domin umarnin tare suka zo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a suratul Ankabut, sura ta 29, aya ta 17, Allah ta'ala ce fabtagu inda Allahi rizqa wa'budu washkuru lah ilaihi turja'una. Allah ta'ala ce fabtagu inda Allahi rizqa, to ku nemi arziki wajen Allah. A wajen Allah yake neman arziki, ku tashi ku nemi arziki. Wannan fabtagu umarni ne, idan ba dan akwai waɗansu ƙara'inu da ke nuna cewa umarnin nan ba na wajibi ba ne, umarni ne na mustahabbanci ba, to da sai a ce wanda duk bai tashi ya nema ba a kowane lokaci ba, to ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma saboda akwai waɗansu ƙara'in, waɗansu abubuwa waɗanda suka zo kuma a waɗansu nassosin ko cikin Ƙur'ani ko hadisi da ke fa'idantar da cewa wannan umarnin ba na wajibci ba ne akan kowa ba, a wajibci akan ɗaiɗaiku ba, umarni ne da aka ba da don fuskantar da al'umma dukanta, sa'an nan kuma mustahabbanci ke fa'idantarwa ga ɗaiɗaikun mutane. Tare da cewa akwai kuma nassosi da ke nuna tir da Allah wadai ga waɗanda za su zauna sai dai a ba su, wanda hakan aka gwama kuma da wannan sai a ga cewa a'a, ko da yake mustahabbanci ne da yawa daga malamai suka ce hakan ke fa'idantarwa, to ai ko mutum ya zauna sai an bashi haɗari ne ƙwarai, illar kuma tana da yawan gaske. Don haka ya kamata a auna sai a gani cewa dai ba wani sauƙi ba ne. To Allah ta'ala dai ce faftagu inda Allahin rizqa, ku nemi arziki wajen Allah, wa'buduhu, kuma ku bauta mashi. Kaga a nan an haɗa umarni na neman arziki wajen Allah da kuma umarni na bautar Allah, washkuru la, kuma ku gode wa Allah, ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma, gare shi za a komar da ku. Wannan na nuna cewa 'yan uwa, wanda duk yake ganin neman abin kai Neman hanyar da zai biya dogara da kansa, ya yi sana'a, ya dogara da kansa, ya kare mutuncin kansa, ya kuɓuta daga bara, ya kuɓuta daga maula, ya kuɓuta daga bambadanci, ya kuɓuta daga roƙo. In yi zan mutum na ganin yin hakan bai da mahimmanci gare shi, to gaskiya tsakani da Allah akwai matsala. Don hakan na nuna cewa ko dai ba a fahimci yadda rayuwa take ba, ko kuma ana da matsanancin jahilci game da addini, ko kuma an sa son zuciya. Don haka Allah ta'ala a nan gwamawa fa yayi, haɗawa fa yayi tsakanin neman arziki da kuma bauta masa. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la ilaihi turja'una. Ku nemi arziki wajen Allah kuma ku bauta mashi, ku gode mashi, kuma gare shi za a mai da ku. Bayan wannan an nuna mana cewa fafutukar neman na kai nau'i ne na jihadi, kuma alama ce ta tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, ya zo zai wuce tare da sahabban shi, sai ga wani mutum ya zo a sakwane akan abun hawansa, an ce doki ne, waɗansu sun ce raƙumi ne. Ya zo a sakwane yana sauri yana gaggawa ya wuce. To da ya wuce sai wasu daga cikin sahabbai suka ce, oh, ina ma da wannan mutumin ƙoƙarin da yake yi, gaggawa da saurin da yake yi, zai tafi ne don yin jihadi ya ɗaukaka addinin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutumin nan yana gaggawa ne ya tafi wajen nemo abin da zai rayu da shi, ya kare mutuncinsa da na iyalinsa, ya ɗauki nauyin kanshi da waɗanda wajibinsa ke kansu, waɗanda wajibinsu ke kanshi, to shi ma fa huwa fi sabilillahi, nau'i ne na yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Bayan wannan hadisi ya zo, al-Imam al-Bukhari ya bayyana cewa to hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, shi wancan hadisi da muka ambata hadisin al-Imam Muslim ne. To sannan at-Tirmidhi ya rawaci wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana cewa da za ku yi tawakkali ga Allah, tawakkali na haƙiƙa na sosai, kawai ku riko da sabubba ne, kun dogara ga Allah, za ku fita ku nema, amma za ku samu ko ba za ku samu ba, wannan kun bar wa Allah ta'ala. To da Allah ya azurta ku, ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsuwa. Tsuntsu zai fita da safe da ɗankwararren ciki, babu komai a cikinsa, amma da yamma kuma zai dawo cikinsa a cike. Wannan me fa'idar misalin nan? Fa'idar misalin nan shine tsuntsu ba kwanciya ya a sheƙa ba, yana jiran Allah ya kawo ba. Tashi yake da safe fir ya fita, ya tashi daga shekarsa ya kama hanya tafi inda Allah ya kaddara zai tafi. In zai fita shi wannan tsuntsun bai san inda zai je ba, sai inda kawai Allah ya kaddara zai je. In ya samu abinci ya ci, in bai samu bai wuce. Haka zai ta yawo har kaga Allah ya kai shi inda zai ci kuma ya koshi. In lokacin dawowansa yayi wannan tsuntsun, inda za a je a duba kundinsa, a tsaga kundin a duba, sai a ga kundin nan cike yake, tare da cewa da safe ya tashi babu komai a cikin kundin, ya kasaye, ya bi gaba ɗaya jikinsa, babu wani abu wanda ya rage a cikin kundinsa na abinci. Amma kuma yamma ta ya dawo. Me hikimar? Mecece hikimar? Ya fita ya nema, ya yi tawakkali ga Allah akan in ya fita Allah yake badawa, Allah ta'ala yake hanawa. Saboda haka ya bi wannan sababi din ya fita. Wannan na nuna cewa in dai musulmi ya tsayu akan bari ya bi sababi, ya nemi sana'a ko mai kankantanta, in ya koya ya fita nema, ko sana'ar hannu ko kuma sana'a da take buƙatar aiki da ƙwaƙwalwa, kamar abin da ya shafi aikin da za a yi na ilimi, ko kuma ya je ya koyi wani abu wanda zai yi na leburanci a bashi lada. Duk ɗayan da ya yi, in dai ya fita da safe yana mai fatan Allah ya datar da shi ya samu abin da zai ci, to ana sa rai wannan ya zamanto sanadiyya na ya samu abin da zai ci din. Kuma wannan alama ce ta tawakkali, don bai tsaya ya yi tawakuli ba. A tawakul shine mutum ya zauna ya shantake ya rashe ya ce Allah ya kawo, tare da cewa sama da ƙasa sama ba ta ruwan zinare, ƙasa kuma ba ta bubbugar da azurfa, dole sai an tashi an nema. To in mutum ya bi wannan sababin, to shikenan alama ce ta tawakkali. Haka nan yana daga hanyoyin da musulunci ya bi wajen zaburar da mabiyan shi game da neman na kai, da ya zamanto musulunci ya nuna cewa ai aiki don tsare mutunci ma sadaka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa mutumin da zai yi aiki domin ya samu abin da zai tsare mutuncin shi da abin da zai tsare mutuncin shi da shi, ba wai fa ana nufin ya maye abin da zai je ya ba da sadaka ko ya kyautar ba, a'a, shi kansa ya ci abinci ya kare mutuncinsa, kada ya je bara, kada ya je ya wulaƙanta, to wannan ma sadaka ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka nan musulunci ya kwadaitar game da noma da kiwo Da kasuwanci da sauran sana'o'in hannu. Misali, game da noma, an nuna mana cewa daga cikin manyan magabata akwai waɗanda suka yi wannan aiki na noma. Kiwo kuma, dukkan annabawa ma sun yi kiwo, har manzanmu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya yi kiwo ga mutanen Makka, suna ba shi lada. Bayan wannan, harkar kasuwanci sanannen abu ne, da yawa mutane sun yi harkar kasuwanci, sun yi harkar kasuwanci, kuma hakan ya sa sun samu yadda za su dogara da kansu. Sauran sana'o'in hannu, da yawa daga magabata, kamar da za mu ambata nan gaba insha Allah ta'ala, sun yi sana'o'i daban-daban, tun daga annabawa har zuwa sahabbai da kuma wanda suka biyo bayansu. Haka ne yana daga hanyoyin da musulunci ya bi wajen zaburar da mabiya game da neman na kai, da ya sa musulunci bai yarda da duk abin da aka samu ta hanyar bagas ba ko hanyar yaudara, da duk abin da aka mallaka ta hanyar haram. Haka nan ma musulunci ya zaburar da mabiya wajen neman na kai, a tashi a nemi yadda za a dogara da kai wajen abin rayuwa ta hanyar haramta barace-barace da maula da kuma cutar mutane don a samu abin da za a rayu. Duk waɗannan hanyoyi musulunci ya bi su ne don zaburar da mu, don zaburar da mabiya, don zaburar da masu sha'awan karanta shi, don su fahimci cewa lalle musulunci tsari ne wanda bai bar komai ba face bayaninsa dalla-dalla, ta yadda idan an bi za a samu waraka, za a kai ga biyan buƙata. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokaci na hararan mu, saboda haka dole mu jalin zamun wannan shiri a wannan lokaci. Muna masu roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mun amfana da ɗan abin da aka faɗi na yadda musulunci ya zaburar da mabiya wajen neman na kai da kuma tashi don a yi fafutuka, a gwagwarmaya a cikin rayuwa, don a samu kar a waye gari an zamanto matsala ko kuma an zamanto waɗanda suke nauyi ga al'umma. Sannan kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka ga wannan gida mai albarka, gidan talabijin na Sunna, da kuma duk waɗanda suke taimaka mashi da waɗanda suke aiki a cikin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su, ya ƙarfafe su. Allah ta'ala ya sada mu da alkhairi mu da su, kuma Allah ta'ala ya sa abin da muke ji na ilimi ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya mana gamdakatar wajen dacewa da bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ta'ala ya haɗa mu da shi manzo ɗin da siddiƙai da shahidai da sauran magabata na ƙwarai waɗanda ake fatan a kasance tare da shi a ranar kiyama. Allah ta'ala ya samu dacewa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد
Across ocean and land.